Masu kallon mu, kamar da kuka sani dai, Jamilu Boshi suna na, ɗan autan Maluba na garin Katsina. Kuma kamar da kuke gani dai, ga mu a cikin tsakiyar wannan maza. Mu dai muna haɗi ko da yaushe wanka da sabulu ya riga ya ɓata mu. Baushe, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Ya gida, ya yau?
Baushe, za mu so mu san tare da wa muke.
Ni ne Duna na bakin Tallu Gangara.
Duna na bakin Tarko.
Gangara, Duna na bakin Tallu Gangara.
To wai Duna, an ce wai kowaye baki ya tsoro ba dan halak ba ne, shege ne. Wai haka lissafin?
Wannan gaskiya ne, sai dai in dan dure ne.
La ilaha
Eh, bakin sai dai in bakin dan dure ne.
To Duna, labarin daji, ka san an ce bari murnar haɗuwar taro, wata ran ta haɗu ka koka, wata ran ko in ta haɗu ka dara. An taɓa dan nema ita kai haƙura koko dai?
Eh?
An taɓa dan nema ga ka haƙura?
To, shi al'amarin a ɓoye yake. Idan aka ce kai ka san shi gwani, shi ke kisan gwani. Idan ka je ya mutu ya ce baya gudu, to bai ga sa gudun ba kuma bata kama ba. Yawo za ka sa gudu kuma za a sa gudu. Za a ƙwace ba za ka ƙwace.
Duna, a cikin farautun da kai har zuwa yau da muke wannan magana, wani abu ka taɓa kashewa wanda har yanzu in ka tana kana jin daɗi, kana alfahari?
Wannan gaskiya ne. Akwai abin da na kashe wanda ya bani mamaki kuma ɗan ƙanƙane.
Amma
ɗan ƙarami kuma ya bani mamaki.
To mene ne wannan abu?
Ɗan kunya.
Dan kunya. Dan kunya mai ƙwarzana ƙwarzana ga
Yawwa, na gode. To shi wannan da na ɗauke shi, shi ne ya ɗan burge ni domin ya ɗan gwada mani yana da daidai shi daidai.
To shi da dama an ce wai idan aka samu S star ta waɗanda 'yan NEPA suke gyara ita, in ka liƙa jikin shi za ka ga wuta ta kawo. To ko da shakin ɗin shi ya kama ka, Duna?
Ba nan aka yi ba, ba nan aka yi ba. Mu kama wajen wuta, Allah ya mana nasibi in Allah ya yarda ba mu tsoronta sosai. Yawwa, domin abin da kake yi ka tsaya ka yi shi ya san ka san shi kake.
Wannan gaskiya ne.
To mu farauta ga ta muka yi.
Gaskiya ne.
Ni na gaji harbi a gun mai gidanmu, mai gidanmu ya gaji harbi gun kakana. To ka ko ni ko daji aya zai bani tsoro.
Wannan gaskiya ne, ba magana ba da.
Yawwa, to nan zan baka sai wata rana.
Yanzu Duna, tsaya kayan ka banni. Ni da kake zana ta dan autan Maluba. Hira ce. Ba abin da taba kashewa. Wai kuma saboda karambani har bindiga na saya. Amma yanzu tun daga ni da dan gadon gadajjiya, kaka farauta, uba farauta, kai farauta, dan ɗa farauta, mata ta iya dafa nama da ƙasa.
Wannan gaskiya ne.
To ga ka ga mai kala kala, ba zan baka bai sai ka bani zarci. Mai kala kala, ga ka ga mutane, ya kamata ka gayyata wannan biki da bakin ka kayan ni in kawo masu tawo gayyata.
Oh jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna na Yahaya mai kala kala Malumfashi. Ina gayyatar mutane, al'umma, mutanenmu da wa'anda suke mafarauta da wa'anda ba mafarauta ba. Ina gayyatar su bikin ɗiyata in Allah ya kai mu 22 ga wata. 20.
To mai kala kala, wanda ba mahauci ba ya zo mi zai yi?
Yau to ai ka san an ce duk wanda ya ce kaji ya zo wajen hidimar farauta, to yana ƙaunata. Kuma an fi son wani ya zo yana ƙaunata da wanda zai zo da itace, saboda shi wanda zai zo ya ƙaunace ta din yana iya yin abin da wanda bai zo da itace ba. Mu dai ba abin da muka iya an ba hauka ba.
Wato mai kala kala, muna ganin dai kaman kura ta yi lahiya, amma yanzu kenan sai dai in ba a taɓa ta ba.
A to dama ai mahaukaci bai warke ba, sai dai sauƙi.
Musamman in lokacin sanyi ne ko?
Yawwa.
To shi ke, to mai kala kala, Allah shi kai mu lokacin wannan biki.
Amin da rabi sabatu.
Za mu so mu ji tare da wa muke.
Kana tare da shugaba a dole kwa wanda ya tare da ɗan baruko tsoho wancan murabus na da.
Shugaba a dole kwa, na ji an ce ɓangaren ka daban. Ɓangaren farauta yake ni ko na ɓangare?
Eh to, ɓangare biyu ne, akwai ɓangaren farauta, akwai kuma ɓangaren harkar abin da ya shafi harkar tsaro.
Harkar tsaro. A'a, ka ce min dodon barayi ne kai kenan. Ya labarin sulhu tsakaninka da barayi, ka yaye musu koko dai zaka an so karfata kaurin su?
A ba magana sulhu tsakaninmu da barayi mu a abada.
Ba magana sulhu.
Ba magana sulhu.
To amma kai yanzu gashi ana ganin barayi da riga mai ake ce mata jigidar bullet da kayan wuta, baka tsoron shiga cikin su?
Duk wannan bai ba mu tsoro mu, saboda mun kara da su, mun buga da su, har yanzu dai Allah bai ba su nasara ba. Kullum dai muna ta ƙoƙarin mu ga za a yi kasa ta zauna lafiya. Saboda
Wani kira gare ka a matsayinka na jami'in tsaro ga gwamnati, a matsayinka na jagoran tsaro, me kake tunanin ya kamata gwamnati ta muku a matsayinku na masu kawo zaman lafiya a ƙasa?
To gwamnati tana mana iya bakin ƙoƙari domin tana ta kawo mana sojoji, akwai kuma yan bijilantin mu da kullum ba dare ba rana wanda muke ta ɗauka ba ɗauke ba daɗi don annan yayan banza. Wanda yankin Faruruwa, yankin Tunkuɗa, yankin abin da ya shafi wannan ga nan wajen Tsaure da ana ta gwagwarmaya, kuma Allah na ba mu nasara akan su.
Domin Allah.
A ƙarshe, a cikin faɗace-faɗacen da kai da barayi, wani faɗa ka taɓa yi wanda ya tada maka hankali, wanda har kai tunanin ba za ka dawo gadon matarka ba?
To, na farko dai akwai waɗanda muka yi da su da daddare, misalin ƙarfe 2 na dare, wanda muka karɓi shanu akalla za su kai kimanin guda 50 da jaka guda ɗaya da ainihin tumaki guda shidda, wanda muka karɓo yake guda biyu a hannunsu a Wannan faɗa ya tayar min da hankali, wanda kowa ma ya tada mutanen garin mu hankali, domin Allah.
Faɗa ya tada ma hankali.
Amma kuma Allah ya ba mu nasara, lokacin da ma daga Malumfashi aka biyo su, suka zo dajin Kamfani, suka harbi mutum biyu, suka kashe mutum ɗaya, kuma suka raunata shi, suka kona masa mashin. Wannan faɗan an yi shi kamar kimanin shekara 1 da 'yan watanni, kuma har yanzu dai Allah yana ta taimakon muna iya bakin gwargwadon iko, kuma Allah na kare mu.
To, Allah ya sa a gama lafiya. Amma tsaya, ba ta za kai ba. Mai kala kala sai ya bani maganin wutan nan. In ka ga mutum bai tsoron zuwa gaban barayi da suke da bullet, to ka san wanda za a yi. Dawa muna so mu ji tare da wa muke.
Ana tare da Gora daga Fada, Fadar Mai Nika.
Gora daga Fada. Gashin baki uban yarinya. An ce kan maza tana ga mazuru ko ba hada da wawan kallo. To, ya labarin farauta? Farauta kake koko kai ma ta zo waye masu kawa biyu kake farauta?
Ai mu duka mun hada dukan kamar
Ta masu kawa biyun da kuma ta masu kawa huɗu.
Na masu kafa hudun.
Amma ta kai shahara da ita.
Yanzu wacce na fi shahara da ita, na yi farauta ta mai kafa huɗu, amma yanzu da Allah ya dawo da mu kan wani hali da aka takurawa talaka, muka tsinci kanmu cikin wani mugun hali, sai na ƙara rikida na koma a matsayin to duk inda ta kwana sha. In ka taɓa ni ɓangaren daji wajen mai kafa huɗu ina ciki, in ka fito ka ce wajen mai kafa biyu, to ko ina za a fada, ko dare ko rana, bani da shakka. Saboda abin da ya sa muka ƙara jajircewa, ko ba dan mu ba, ko ba mu da shi, muna da masu shi, ko ba gaskiya ba? Ko ba su taimake mu ba, muna son mu mu taimake su. Sakamakon daidai bakin gwargwado, wasu su ce wannan aiki, wannan al'amari da muka shiga daga muna tare da an haɗa, akwai haɗin kai da gwamnati. To amma mu ɓangaren mu, gwamnatin ɓangaren mu, gaskiya alhamdulillah, inda dukkan sanda matsala ta taso gare mu, lallai za mu yi gaba. Amma in sanda za mu yi gaba, za a gaya wa gwamnati, kuma hukuma za ta taso, za ta ba mu haɗin kai daidai bakin gwargwado. Ala kulli halin, a cikin haka muke.
Tun da kayi magana kan gwamnati, kana ganin kamar abokin ka yi magana, wani fata gare ka, me kake tunanin gwamnati ya kamata ta ƙara jajircewa kan shi don ku samu haɗin kanta kuma ku ƙara tabbatar da tsaro a wannan ƙasa ta mu Najeriya?
Falillahi hamdihi, mu gwamnati muna mata fatan alkhairi da tunda muna tare da ita, Allah ya haɗa mu da ita. Duk abin da zai wakana tsakaninmu da gwamnati, muna son ta ƙara ba mu haɗin kai akan yacce za a kwantar da tarzoma don a zauna lafiya. In gwamnati ta sa mana hannu, to mu dama muna buƙata haka. In gwamnati kuma ta ba mu dama tsakaninmu da su, duk yacce za a yi, to mu a cikin haka muke, dan ba gudu ba ja da baya, ko ba gaskiya ba? To saboda haka alhamdulillahi, alhamdulillah, nasara tsakaninmu da wayannan makiya al'umma da suka takura mana, ko Allah na ba mu nasara 100%, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara doran mana da nasara.
Amin. Ofisa, muna godiya. Madugu, muna maka barka da wannan lokaci.
Madalla, madalla.
Madugu, za mu so mu ji tare da wa muke, sunan Madugu.
Shugaba Badamasi da Kwallawa.
Shugaba Badamasi.
Da Kwallawa.
To, shugaba Badamasi, ana taɓa farautar nan har yanzu ko dai an haƙura?
Muna taɓa daidai gwargwado.
Na'am. To, shugaba Badamasi, gashi ko muna ganin kamar ka manyanta, har yanzu in aka koro gada za ta wuce koko za a riƙe ta?
A za a kama. Ai ba a barin tuwo ya huce.
Na'am.
Ba sa hannu ba.
Wato ba a bari ya huce ba sa hannu ba.
Ba sa
Wanda yaushe ake so a tsaya a wanda ji zafi sai ya cire.
Eh, wanda ya ji zafi sai ya koma da baya. To a nan muke gane mace da namiji.
Sarki, da an san kuna yin faɗace-faɗace na farauta, kuma daga baya sai aka ce a yi sulhu, ko muna da yakinin ko a shi sulhu. Da lokacin da ana faɗan farauta da lokacin da kuka sulhu, wani lokacin kuka yi jin daɗin rayuwa?
A lokacin da muka yi wannan hidima, to a wannan lokacin ai in ta taso ba mu cewa a bari. Yawa, ba mu cewa a bari, saboda mun tabbatar namu da ke da gaskiya. In ba ka da gaskiya, ba ka shiga farauta.
Wato ba ku yadda ku yi farauta, ba ku yadda ku tada farauta wanda ba da gaskiya.
Yawa, amma yanzu ta shaye mu jama'a yawa matasa. Saboda haka idan sun zo gurin abin ba ce su bari, su bari. In ka ga abin da ba daidai ba ka ce a bari, to ba za a bari ba, sai a mai da wannan furfurai aikin banza. Ita ko ta wuce aikin banza yanzu. Yawa, ta wuce aikin banza. In ka ga abin da ba daidai ba, can babba a guri ya gyara. Amma da da ne ai ba mu ce a bari din.
Sai a ta yi.
Sai a ta yi. Saboda haka mu ko da ina muna ciki, saboda mu mun zama macizai yanzu.
Yawa, in ba mu nan muna nan, in ma muna nan muna nan.
Yan sarki, wani kira gare ka ga sauran mutane? Kamar ka magana yara, ana son wasan tauri ƙwarai a social media, amma kuma in aka zo maimakon a bari a yi, sai a dinga buge-buge, ba a bari a wannan abu. Wani kira gare ka ga matasa masu irin wannan?
Ni dai ina kiran su don girman Allah su dubi Allah. Yawa, a dubi Allah, saboda a raunata yaro ba gaira ba dalili akwai haƙi. Yawa, a bari sai gurin fama. Yawa, in na gurin fama ne sai a zo ya ta yi. Yawa, kowanne ya taimaka ma wani ma har kuma ka ceci rayuwar wani. Yawa, amma a haka buge-buge haka nan, a ce wane bari, ka ƙi bari, kai ka gayyato abin arziki, sai a zo a ja maka tsiya. Saboda haka shi sanya zo in a tara jama'a ba za ka ga manya ba sosai a guri. Yawa, sai dai ka ga ganin manyan suna janye jikin su. Yawa, saboda ai ita gaskiya ake so a tsaya. Yawa, duk abin da za a yi ta kasance kai dai kana da gaskiyarka. Yawa, ka kuma tsaya farauta na tsakaninka da Allah, in tsakaninka da Allah za ka yi. Yawa, saboda haka a wajen farauta ni ga datta ne. Yawa, dan akwai wani zomo ban mantawa, akwai wani zomo da muka yi harbi bakwai. Bakwai.
Ba ku same shi ba?
Mun same shi.
To me yana ku tafi da shi?
Ƙarshe mun kama, mun harba, mun yanka, muka aje saboda iskoki ne gare shi. Mun aje kawai girgije kawai koma je ɗaya tsuguna.
Duk da wani harbin bakwai?
Duk wannan harbin. Daga ƙarshe sai da muka ƙindara wuya, muka sake shi, ya ƙara koma tsuguna.
Duk da an cire mai wuya?
Duk da haka, kaga a ran nan da daddare, kaga dalilin wannan, da safe na ga wannan. Sanadin daji ne wannan, sanadin harbi ne, zomo ne da wannan abu na illa, zomo ne da wannan illa, ka gan shi.
To baba, idan irin wannan abu ta faru In irin wai kuma kun tuna ma zoman
Kuma sai da muka tawo da zomon. Mun ci, mun ci.
To baba, in irin haka ta faru, wace hanya kuke bi kuna?
Hanyoyi ba ai sai dai abin ma.
To shi kenan baba.
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.